A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin aikata aikin alkhairi. Kai ka aikata aikin alkhairi, kyauta ce kai ko sadaka ce kai ko sallah kai kana yi, wani dai aiki da aiki ne amma aikin alkhairi ne. A taƙaice ba wai kawai mujarradin ka kana sallah, wannan fassarar shi daban. Kawai shi kanshi alkhairin da aka yi. To ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 262, yake cewa duk wanda ya ga yana aikata alkhairi a cikin mafarkinsa, to haƙiƙa zai samu bururukansa su cika. Duk wanda ya ga yana ciyar da dukiyarsa a cikin biyayyar Allah, zai samu dukiya mai yawa, saboda faɗa Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Baqara aya ta 282, inda Allah yake cewa wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk wanda ya ga duk abin da kuka ciyar na daga alkhairi, to za a cika muku da shi, a ba ku lada, ku tafi aljanna da ita. Duk wanda ya ga baya aikata aikin alkhairi, idan ya sake zai samu matsala a cikin yaƙinsa ko a cikin al'amuransa da maƙiyansa. Idan kuma ɗan kasuwa ne, lallai zai mummunan asara. Babi da yake da alaƙa da wannan aikata aikin alkhairi yana da yawa, yana da littattafai da yawa, sai dai mutane su riƙa bibiyan mu a nambobinmu da muke yin editing, wallahu a'lam.